أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa dukkanin yan uwa musulmi da Allah maɗaukin sarki ya ba su ikon halartuwa wannan walima ta ainihin sabka alƙur'ani karo na uku a wannan makaranta ta Madrasatul Qur'ani wal Hadis litta'alim islamiyya, wadda ainihin aka shirya a wannan rana ta 15 ga watan 11 shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 6 shekara ta 2023 miladiya, wanda insha Allahu ta'ala yanzu za mu fara wannan walima, wanda ana bayan uwa musulmi haƙuri kasancewar a lokacin da aka sanya ƙarfe 9 gashi an gota lokaci. Wannan ya faru ne sanadiyar Allah maɗaukin sarki ya arzuta mu da tashi da ruwan sama yau. Abu na farko wanda zan fara da shi shine zan kira Alaramma Ahmad Muhammad Kabir Gusau da ya zo ya buɗe mana wannan taro da karatu Alƙur'ani mai girma.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان، إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Masu girma, manya-manyan baƙinmu, mai girma magajin unguwar Rogo, masu girma uwayen yara, masu girma malaman makaranta, 'yan agaji da kuma sauran ɗalibai, ina yi muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki wanda ya tara mu wannan rana ta Lahadi, wanda yake 15 ga watan Zulƙeda, hijira ta 1444, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 6, miladiya Annabi Isa ɗan Maryam, hijira 2023. Mun taru nan ne domin gabatar da walima saukar Alƙur'ani mai girma, wanda insha Allahu yara guda 35 suka sauke, kuma aka shirya gudanar musu da walima tare da taya su murna da kuma ba da kyaututtuka a wannan rana. Muna gode ma Allah. Uwayen yara, muna gode muku da himmar da kuke basuwa na kula da tarbiyyar yaranku, wanda ya shahi turo su makaranta da biya musu kuɗin makaranta da sai musu abubuwan da sun ka dace na buƙata ta makaranta. Hakika ba ƙaramar ɗawainiya ba ce. Allah ya saka muku da mai alkhairi, domin kuwa in Allah ya arzurta ka da haihuwa, babu abin da ya dace ka saka ma wannan abin da ka haifa irin ka bashi tarbiyya ta gari. Tarbiyya ta gari kuwa ba ta samuwa sai an je makaranta. A makaranta ne za a samun tarbiyya ta gari, wanda yake ana sa ran insha Allah ko baka da rai, yaron nan zai zamo bisa turba nagartacciya, kuma irin sa ne za a samu shi maka addu'a ko bayan rayuwarka. Amma idan ka samu Allah ya arzurta ka da haihuwa kuma ka yi watsi da ita, ma'ana baka kula da tarbiyyar ta ba, to irin su ne za su zamo ma al'umma barazana. Abubuwa don na tashin hankali suna ciki, sannan kuma ba a zaton idan baka da rai su tuna da kai su yi maka addu'a. Muna neman Allah tsari daga irin wannan zuri'a. Da yake lokaci na tahiya, lokacin da aka sa a fara wannan, an samu wani uzuri na ruwan sama da muka samu yau. Allah ya albarkace mu da ruwan sama, an samu tsaikon fara wannan walimar. Duk da haka dai muna ba mutane hankuri, yanzu an riga an fara, insha Allah komi zai ci gaba wada ya kamata. Kamin in kammala jawabina, akwai wasu abubuwa da nake son in yi waiwaye da su, wanda yake makaranta lalle ba ta tahiya ko ta samu nasara sai an ɗauki matakin da ya dace game da waɗannan abubuwan. Abubuwan kuma na farko, Suna wajen uwayen yara. Uwayen yara, ku sani cewa malamai suna bakin iya ƙoƙarinsu, ko da yake kuwa ku Allah ya azama ku tarbiyyantar da 'ya'yanku, amma sai aka samu wasu bayan Allah sun ɗauke muku wannan nauyin, su ke karantar da su, su koya musu rubutu, su koya musu tarbiyya da sauran abubuwa. Amma kash, wasu uwayen yara sai su nuna ko oho da hali na ko in kula, babu ruwansu da abin da ya shahi karatun na yaran nasu. Na farko shine matsala ta rashin biyan kuɗin makaranta. Kuɗin makaranta, in muka kwatanta wannan makaranta, kuɗin da ake biya ana dai ba da goro ne, ba a ce musu ma kuɗin makaranta. Amma sai ka samu wani cikin uwayen yara ya kwashi wata da watanni bai ba da ko sisi ba. Amma hita batun ko shi kawo ziyara makaranta, shiga halin da yara suke ciki na makaranta, ko su ga halin da makaranta take ciki, babu ko ɗaya. Babu biyan kuɗin makaranta, babu ziyarar makaranta, babu ziyarar yara, yaron ya tafi makaranta ko bai tafi ba, wanda yake babban illa ce. Don haka yana da kyau idan ana son makaranta ta kahu da ƙafafuwanta, al'amura su yi kyau, dole uwayen yara sai sun ba da gudunmawa 100% na biyan kuɗin makaranta a kan lokaci, sannan kuma da ziyartar makaranta da sai ma yaran nan kayan aiki waɗanda suke buƙata na makaranta, wanda yake sun kama daga littattafan karatu, littattafan rubutu, tuwahin makaranta da tsaftar su da kuma kula da abin da za su ci, domin abinci ma yana daga cikin sinadaran da suke sa a samu ilimi nagartacce. Don haka ina kira ga uwayen yara su kula da halin da yaran su ke ciki na biya musu kuɗin makaranta da sai musu abubuwan da suke buƙata na karatu, sannan su rinka zuwa makaranta domin su ga halin da makaranta take ciki. Sannan matsalar mu ta gaba ita ce makaranta ita kanta. Idan muka diba muka shiga ciki, in ka taɓa shiga ciki ko ma baka taɓa shiga ba, insha Allah in ka samu lokaci ka zagaya za ka cewa makaranta tana da buƙatoci, tana da buƙata na ita kanta, tana son a gyara ta, a yi mata kwaskwarima, wanda ya shahi yanzu ma lokaci ne na ruwan sama, wasu azuwa suna ruwa, ɗalibai sun yawa, akwai inda ake ajiye su cikin wata baranda, ita ma lokacin ruwan sama barazana ce ga neman ilimin yaran. Don haka makaranta tana buƙata a taimaka mata fi sabilillahi, ba sai kana da yaro a wannan makarantar ba. Wannan yana daga cikin sadaqatul jariya, sanya gudunmawarka domin raya wannan makaranta yana daga cikin sadaqatul jariya. Ba ka kashe kuɗin ne ga banza ba, ko yaushe matsa ana amfani da wannan abin, lada tana kai maka kana da rai ko baka da rai. Don haka muna kira ga jama'a waɗanda annan na nesa da na kusa da su taimaka wa makaranta da abin da ya shahi gyaran azuzuwa, kujeri da tebura da kuma sauran abubuwan da makaranta take buƙata. Sannan muna buƙatar malaman makaranta. Malaman makaranta ba su yawa, muna buƙatar su, ko ka taimaka da wani malami in kai ke iya ba da taka gudunmawa ta ƙashin kanka na ka zo ka karanta suwa, ko kuma a'a Allah ya hore maka wani abu wanda za ka ɗaukar nauyin wani malami, ka ce gashi a biya maka malami ɗaya ko biyu ko guda nawa. In ma ba haka ba, duk abin da ya sauƙaƙa kana iya ka taimaka da shi fi sabilillahi, muna maraba da shiya. Game da wannan matsala ta uwayen yara, akwai yaran da tun lokacin da aka cash swap ko kuma lokacin corona wani bai taɓa dawowa makarantar gaba domin biyan kuɗin makaranta. Yaran ne suke ta zuwa, alhali su malaman makarantar nan mutane ne irinka, suna da buƙata irin taka, sannan kuma ga sunan sun ɗauke maka wani aiki. Don haka ina kira ga uwayen yara su taimaka su rinka kula da biyan kuɗin makaranta akan lokaci. Da yake lokaci mun riga an fara a ƙure, insha Allah zan tsaya a nan. Ina kira, ina godiya ga waɗanda muka gayyata suka samu halarta da waɗanda ke kan hanya, muna roƙo Allah ya saka musu da waici alkhairi. Wanda suka zo nan lafiya, Allah shi mai da su gidajen su lafiya. Wanda aka fara wannan Walimar lafiya, Allah ya sa a ƙare ta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Fara da ainihin
Maza za su taho gaba ɗaya.
Maza, maza, 'yan sabka maza sai su hito.
Karatun
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Qur'ani mai girma ya kamata a saurara. Duk wanda annan mahi yawancin ɗalibai ne na ilimi, ba sai an jawo ayoyi da hadisai ba. Kuma a cikin wannan karatun da yaran nan suka yi yanzu akwai wa'azuzzuka masu yawa a ciki. Wa'azi na farko, mutum ya fara gane cewa lalle mulki wa ke ba sai Allah maɗaukin sarki ke ba sai. Don haka ko ka shiga siyasa ka ci nasara ko ka faɗi, in kana tuna ire-iren waɗannan ayoyin za ka yi baƙin ciki? Kaga ba za ka yi baƙin ciki ba. Allah ke ba da mulki ga wanda ya so, kuma shi yake hanawa da wanda ya so. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu sai masu karatu na gaba, su ne ɗalibai mata. Ɗalibai mata idan sun shirya sai su shigo gaba su.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين، فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
صدق الله العظيم.
Da kuma harshen Hausa, wanda na farko wanda zai zo shine wanda zai gudanar da huɗuba a cikin harshen Larabci.
Rawani batun ɗazu sun to sun hita batun
To.
الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأميين الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فلا يزال القرآن الكريم بحرا زاخرا بأنواع العلوم والمعارف، يحتاج من يرغب الأصول على آله وضرره أن يغوص في أعماقه. فلا يزال القرآن الكريم يتحدى أساطين البلغاء ومصاقيع العلماء بأنه الكتاب المعجز المنزل على النبي الأمي شاهدا بصدقه، يعمل بين دفتيه برهان كماله وآيات إعجازه، ودليل أنه تنزيل الحكيم العليم نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. أيها الإخوة المؤمنون، إن القرآن الكريم يهدي أتباعه للحق ويأتي شفيعا لصاحبه يوم القيامة، واتباع منهجه وسلك طريقه سببا للسعادة في الدنيا والآخرة. والمسلم يرتقي بالقرآن منازل الجنان فمنزله في الجنة بقدر ما قرأ ورتل في الدنيا من القرآن الكريم. أما هدايته للحق والصواب في كل الأمور، فقد قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأما إنه يشفع لصاحبه فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اقرأوا الزهراوين البقرة وسورة آل عمران فإنهما يأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان أو كأنهما غيايتان أو كأنهما فرقان من طير صواف تحاجان عن أصحابهما. اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة فلا تستطيعها البطلة. ومن فضائل قراءة القرآن أن قارئه له بكل حرف يقرأه 10 حسنة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرفا، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. ومن أسرار قراءة القرآن أن قارئه يكرمه الله يوم القيامة ويرضى عنه. فقد روى الترمذي وحسنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجيء القرآن يوم القيامة فيقول: يا رب هل، فيلبس تاج الكرامة. ثم يقول: يا رب زد، فيلبسه حلة الكرامة. ثم يقول: يا رب ارض عنه، فيرضى عنه، فيقول له: اقرأ، ويزاد بكل آية حسنة. وقارئ القرآن يا عباد الله يرتقي مقام النعيم يوم القيامة. فعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني لصاحب القرآن: اقرأ وارتقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية نقرأ بها. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به الآخرين. يا عباد الله، أتعلمون من هم خيار هذه الأمة؟ اسمعوا إلى الحديث الذي رواه البخاري عن عثمان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فعلى المسلم أن يتعلم القرآن حتى يصبح ماهرا في قراءته وحفظه. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وأسأله أن يصلي ويسلم على سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه دائما إلى يوم الدين. وصلى الله على محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Saurara daga bakin ɗalibi Mahmud Abdullahi Zaga. Allah ya ƙara sa ma rayuwa albarka. Lalle yaro ya gwadi cewa baban shi profesa ne. Allah ya ƙara sa ma rayuwa albarka. Lokacin da liman yake huɗuba, mun ƙara samun halartar ɗaya biyu daga cikin manya-manyan baƙin da muka gayyata. Daga ciki mun samu halartar Honorable Malam Ya'u Muhammad Ɗanɗa, wanda kowa ya san shi, shine former chairman Sokoto South, wanda yanzu kuma Allah ɗaya san inda zai wulga shi. Muna roƙon Allah ya wulga shi wuri mafi alkhairi.
Kuma idan ba mu manta ba, ba mu taɓa mantawa da alkhairan da ya muna, wanda yanzu haka idan aka shiga cikin islamiyyar mu za a samu project wanda lokacin da yana ciyaman muka kai kukanmu kuma ya diba muna ya muna wannan aiki. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, kuma Allah ya ƙara muna ire-irenka. Baya ne ya zo da wakilcin abokin shi ɗan uwan gwagwarmaya Honorable Mustapha Abdullahi Dos, wanda yanzu haka zaɓaɓɓen ɗan majalisa ne a majalisa ta jiha. Ranka ya daɗe, kai ma mune maka barka da zuwa. Insha Allah, abu a gurguje saboda kula da lokaci. Abu na gaba saboda kula da lokaci, insha Allah, shine fassara khutuba wadda aka riga aka gabatar daga bakin ɗaliba Aisha Bashir. Za ta zo ta fassara muna wannan.
Masu tsoronsa da hasken littafinsa bayyananne, ya sanya Ƙur'ani ya zama mai ceto da abin da a cikin zuciya, da kuma shiriya da rahama ga muminai. Tsira da aminci su tabbata ga annabawa mafi ɗaukakar manzanni, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Balarabe wanda bai koyi karatu da rubutu ba, wanda Allah ya buɗe makafin idanu domin shi, da kunnuwa kurame da rufaffin zukata, ya fidda mutane a cikin duhu zuwa haske. Tsira da aminci su tabbata a gare shi zuwa ranar alkiyama, da ranar tayar da mutane, ranar sakamako, da kuma iyalansa tsarkakakku, da sahabbansa shiryayyu intattu, da wanda ya bi su ga kyautatawa zuwa ranar sakamako. Bayan haka, Ƙur'ani mai girma ba zai gushe ba gulbi wanda ya tara nau'ukan ilimi daban-daban da abubuwan sani. Yana buƙatar wanda ke son haɗuwa da kayan ƙawa da kwalliya ya nutse a cikin zurfinsa. Ƙur'ani ba zai gushe ba yana ƙalubalantar manya-manyan masu ilimin balaga da masu nau'ukan ilimi daban-daban, saboda shi littafi ne gagararre wanda an ka saukar suwa ga annabin da bai koyi karatu da rubutu ba, mai bayar da shaidu akan gaskiyarsa, ya ɗauki hujjoji na kammaluwarsa daga bango zuwa bango da kuma ayoyi na mu'ujizoji. A faɗar Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, amintaccen ruhi ya saukar da shi ga zuciyarka don ka kasance cikin masu gargaɗi da harshen Larabci bayyananne. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai Ƙur'ani mai girma yana shiryar da bayinsa zuwa da gaskiya. Zai zo mai ceto ga masu karatunsa ranar alkiyama. Biyar tafarkinsa da bin hanyarsa shine musabbabin dacewa duniya da lahira. Musulmi yana hawan matsayi da Ƙur'ani, matsayi na aljanna, masaukinsa a cikin aljanna, gwargwadon abin da ya karanta kuma ya rera a duniya a cikin Alƙur'ani mai girma. Lallai Ƙur'ani mai girma yana shiryar da bayansa zuwa da gaskiya. Zai zo mai ceto ga masu karatunsa ranar alkiyama. Hakika Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, lallai wannan Ƙur'ani yana shirya suwa zuwa da abin da ya fi tsayuwa, yana bishara da muminan da sun kai aiki na ƙwarai, cewa su suna da babban lada. Lallai Ƙur'ani yana ceton masu karatunsa. Hakika manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya ce, mu karanci Alƙur'ani, lallai shi zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa. Mu karanta huranni guda biyu, Surar Baƙara da Surar Ali Imrana. Hakika su za su zo ranar alkiyama kamar duhun hadari, ko kamar hadari, ko kamar wani gungun tsuntsaye waɗanda a cikin sahu suna kafa hujja ga masu karatunsu. Mu karanta Surar Baƙara, saboda riƙo da ita albarka ne, barinta kuma hasara ne, kasalallu ba su iya karanta ta. Daga cikin falalar karatun Alƙur'ani, lallai ne karatunsa yana da lada 10 akan kowane harafi.
Da ya karanta. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya ce, duk wanda ya karanta harafi ɗaya a cikin littafin Allah yana da lada ɗaya. Wannan lada guda za a ruɓanya masa ita sau 10. Ban ce alif lamin harafi ɗaya ne ba, sai dai alif harafi ɗaya ne mai zaman kansa, shi ma lamun harafi ɗaya ne mai zaman kansa, shi ma mimun harafi ɗaya ne mai zaman kansa. Daga cikin asirrai na karatun Alƙur'ani, lallai ne mai karatun Alƙur'ani Allah zai girmama shi ranar alƙiyama kuma zai yarda da shi. Haƙiƙa Imamu Tirmizi ya ruwaito kuma ya inganta shi daga Abu Huraira, Allah shi ƙara mishi yarda, daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya ce, Ƙur'ani zai zo ranar lahira ya ce, ya Ubangiji, a yi ma mai karatu na kwalliya. Sai a samu mai karatunsa kambi na girmamawa. Sa'annan ya ƙara cewa, ya Ubangiji, a ƙara masa. Sai a ƙara sa masa wani kambi na girmamawa. Sa'annan ya ƙara cewa, ya Ubangiji, a yarda da shi. Sai a yarda da shi. Sai a ce ma mai karatunsa ya karanta ya hau matsayi, za a ƙara masa lada akan kowace aya da ya karanta. Makarantar Alƙur'ani, ya ku bayan Allah, zai hau matsayi na ni'ima ranar lahira. An karɓa hadisi daga Abdullahi ɗan Umar, Allah shi ƙara mishi yarda, daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya ce, za a ce ana nufi da makarancin Alƙur'ani, ka karanta ka hau ka rera kamar yadda ka kasance kana rera shi a duniya. Haƙiƙa masaukinka inda aya ta ƙarshe da ka karanta. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya yi gaskiya ya ce, lallai Allah yana ɗaukaka wasu mutane da wannan Alƙur'ani kuma yana ƙasƙantar da wasu da shi. Ya ku bayan Allah, shin kun san zaɓaɓɓu a cikin wannan al'umma? Ku saurari hadisi wanda Buhari ya ruwaito daga Usmanu, Allah shi ƙara mishi yarda, daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya ce, zaɓaɓɓunku wa'inda adda ilimin Alƙur'ani kuma sun ka sanar da shi. Lallai ya zama dole ga musulmi ya nemi ilimi na Alƙur'ani har sai ya zama gwani wajen karatunsa da kuma haddar wasu daga cikin ayoyinsa. Daga cikinsu an karɓo daga Aisha, Allah shi ƙara mata yarda, daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ya ce, gwani da Ƙur'ani yana tare da wani ayari mai girma kuma barantattu, kuma wanda yake karatunsa yana iniya wurin karatunsa, yana jin wuya wurin karanta shi, yana da lada biyu. Allah, ka yi mana rahama da Alƙur'ani, ka sanya shi gare mu jagora mai haske da shiriya da rahama. Allah, ka tunatar da mu abin da ba mu sani ba a cikinsa, ka sanar da mu abin da mun mance a cikinsa, ka azurta mu da karatunsa a cikin dare da kuma wani ɓangare a cikin duhu, ka sanya shi ya zamo hujja a gare mu ranar sakamako. Ina roƙonsa ya yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙonsa ya yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Daga bakin wannan ɗaliba Aisha Bashir, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Sai abu na gaba shine za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma a cikin ruwayoyi daban-daban, wanda ɗalibi na farko da zan kira shine Qasim Isa.
Kenan da shi mun kai aiki tun da safe da nan, shi ka tambaya bai ga wani ba, bai ga wani ba, bai ga wani ba. Alhaji Talha na dama, shi ma ranka ya daɗe, mu ne maka barka da gajiya, dan kai ba barka da zuwa za mu yi ba, dan kai na an ka cimma tun da sahi. Alhaji Aliyu Dan Borno, ciyama daga
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين.
الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jam'ul qira'at, qira'atul ashara as-sugura, akwai kubira akwai sugura, min tariqi Shatibiyya. Allah ya saka mai da alkhairi. Sai ɗaliba ta gaba mai karatun Alkur'ani a cikin ruwaya ita ce Maryam Bello Yusuf. Maryam Bello Yusuf.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي مريم بلو يوسف، أقرأ برواية دوري عن الإمام الكسائي من طريق الشاطبية، وبعد مع التلاوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة، قل بلى وربي لتأتينكم علام الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. صدق الله العظيم.
Zaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي عبد العزيز عبد الله زغا، أقرأ برواية خلف عن حمزة من طريق الشاطبية، وبعد مع التلاوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات ينفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصيهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا طه. صدق الله العظيم.
Abdul Aziz Abdullahi Zaga. Idan ɗaliban ilimi suna biye da abin da yaran nan ke karantawa, farkon muƙaddima suna faɗin kowace ruwaya ce za su yi, shi yasa in sun gama karatu ba sai mun yi bayanin kowace ruwaya ce suka yi ba. Allah ya saka da alkhairi. Mai karatu na gaba shine Abdulwahab Garba.
بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي عبد الوهاب غربة، أقرأ برواية الدوري عن الإمام الكسائي من طريق الشاطبية، وبعد مع التلاوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة. فك رقبة، فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة.
بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي زينب مرتضى، أقرأ برواية هشام عن ابن عامر من طريق الشاطبية، وبعد مع التلاوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وأهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتئه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي سلمان لول، أقرأ برواية ابن وردان عن أبي جعفر من طريق الشاطبية، وبعد مع التلاوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا. يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. صدق الله العظيم.
Ƙarshen ɗalibai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه الشيخان عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقيا أو سعيدا. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. السلام عليكم.
Tsinanne da suna Allah mai rahama mai jin kai. Fassarar hadisi. Qala Rasulullahi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cikin abin da Buhari da Muslim suka fitar daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ba mu labari, shi mai gaskiya ne abin gaskatawa. Lalle ɗayanku ana tara halittarsa a cikin mahaifiyarsa kwatankwacin kwana 40 yana ɗigon maniyyi, sannan ya koma sarin jini kwatankwacin kwana 40, sannan ya koma tsoka kwatankwacin kwana 40, sannan a turo masa mala'ika da ya busa masa rai, a umurce sa da kalmomi guda huɗu, da rubuta arzikinsa da ajalinsa da aikinsa. Na rantse da Allah wannan da ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi. Lalle ɗayanku yana iya aikata aiki irin na 'yan aljanna har sai ya kasance ba abin da ya rage masa da ita saura kamu guda, sai littafinsa ya rinjaye sa, ya aikata aiki irin na 'yan wuta kuma ya shige ta. Kuma lalle ɗayanku yana iya aikata aiki irin na 'yan wuta har sai ya kasance ba abin da ya rage masa da ya shige ta saura kamu guda, sai littafinsa ya juya masa, ya aikata aiki irin na 'yan aljanna kuma ya shige ta.
Assalamu alaikum. Masha Allah, barakallah.
هي عبادة تتضمن الأقوال وأفعال مخصوصة.
مفتتحة بتكبير الله تعالى مختتمة بتسليم. وما منزلتها في الإسلام؟ ولها منزلة لا تعدلها منزلة أية عبادة أخرى، فهي عماد الدين لا يقوم إلا بها، لقوله عليه الصلاة والسلام: رأس الأمر الإسلام، وأموده الصلاح، وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. وهي أول ما أوجبه الله تعالى على رسوله ليلة الإسراء، وفرضها عليه 50، ثم نقصت حتى جعلت 5، فناداه الله سبحانه وتعالى لقوله: وإن لك بهذه الخمس 50. وهي أول ما يحاسب عليه العبد، كقوله: أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. وهي وصية النبي على أمته عند مفارقته الدنيا لقوله: الصلاح الصلاح وما ملكت أيمانكم. وآخر ما يبقر من الدين، فإن ضاعت ضاع الدين كله. وهي أيضا عباد الله ما ذكره الله ويقرنه بالذكر عند قوله: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. اللهم اجعلنا مقيمون الصلاة برضاك المحمودة. صدق الله العظيم.
Ta haɗa maganganu da ayyuka keɓantattu, wadda ake buɗewa da girmama Allah Maɗaukakin Sarki, wadda ake kammala ta da sallama. Menene matsayinta a Musulunci? Tana da matsayi wadda babu wata ibada da ta kai matsayinta. Ita ce ginshiƙin addini wanda bai tsayuwa sai da ita. Kamar faɗar Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare ta, abinda akan kowane al'amari shine Musulunci, abinda a ginshiƙinsa shine sallah, abinda a ƙololuwar darajarsa yin yaƙi don ɗaukaka kalmar Ubangiji. Ita ce farkon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta a kan manzonsa da wanda aka yi Isra'i da shi, aka wajabta masa salloli 50, aka ci gaba da rage masa ita har ta koma 5. Daga nan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kira ta da cewarsa, lallai kai an baka ga waɗannan salloli guda 5 ladar sallah 50. Kuma ita ce farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da ita a ranar tashin alkiyama. Kamar faɗar Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da ita a ranar tashin alkiyama ita ce sallah. Idan ta gyaru, sauran ayyuka duk sun gyaru, in kuma ta ɓaci, sauran ayyuka duk sun ɓaci. Ita ce wasiya Annabi akan al'ummarsa lokacin da zai barin duniya, inda yake cewa, sallah fa, sallah fa, da abin da damar ku ta mallaka, kamar amanonin iyali da waɗanda kuke jibinta al'amuransu. Sannan kuma ita ce, ya ku bayan Allah, abin da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani kuma ya haɗa ta da ambatinsa inda yake cewa, lallai ita sallah tana hani daga alfasha da abubuwan kyama, da ambatinsa ne ta ɗaukaka. Daga ƙarshe ina roƙon Allah ya sanya mu masu tsaye da sallah a bisa yadda ka abin godewa.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الواجب لرسول الله صلى الله عليه وسلم. الواجب لرسول الله صلى الله عليه وسلم محبته والإيمان به واتباع السنة وطاعته فيما يأمر به واجتناب ما ينهى عنه واعتقاد أنه خاتم النبيين وسيد المرسلين. لا يصلح إيمان عبد حتى يؤمن برسالته وأنها عامة للناس أجمعين، ولا يقضى بين الناس يوم القيامة إلا بشفاعته، وهي الشفاعة العظمى التي يتخلى عنها أولو العزم من الرسل حتى تنتهي إليه، فيسجد تحت العرش ويستأذن بالشفاعة، فيقول له الرب جل وعلا: ارفع رأسك وسل تعطى واشفع تشفع. والسلام عليكم.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ya wajaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne mutum ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya imani da shi, kuma ya riko da sunnarsa, da yin ɗa'a da abin da ya umarni, da nisanta abin da ya hani da shi, da ƙudurta cewa shine manzo na ƙarshe kuma shugaban manzanni. Imanin bawa baya inganta sai ya yi imani da manzancinsa wanda ya game dukkanin mutane baki ɗaya. Kuma ba mai hukunci tsakanin mutane ranar alkiyama sai da cetonsa, ita ce ceto mai girma wadda take banta ga manya-manyan annabawa, har sai ta zo gare shi, sai ya yi sujada ƙarƙashin al'arshi, sannan ya nemi ceto, sai ubangijinsa mabuwayi mai girma ya ce masa: daga kanka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, roƙi duk abin da kake so an baka, kuma ka ceci duk wanda kake so ka ceta. Wassalamu alaikum.
Wami wa Yarbawa da Inyamurai wa'azi, kuma shine ke jama Sheikh Jabir Sani Mai Hula tafsirin azumi kan dan ai posting ɗine ya zama cikin manyan-manyan malamai. Idan ko ha gane za ku gane ɗan ƙarami kamata, amma akwai Ƙur'ani, akwai hadisin Annabi Muhammad sallallahu
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مدحه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي، أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو الأرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya ƙaddarci haɗuwarmu a wannan bagire mai albarka. Munasaba da ta haɗa mu shine ɗalibai da suka samu nasara suka sauke alƙur'anin Allah. Allah muke roƙo ya sanya albarka a wannan karatun nasu gaba ɗaya. Muna tare da iyayenmu da jagorori da shugabanni na wannan jiha da wannan ƙaramar hukuma. Allah ya ƙara mu rayukanku albarka. Muna tare da mai girma uban ƙasa Tudun Wada, Allah ya maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, wanda ya turo wakilci mai nagarta, ya turo babban magajina Mala Awaisu, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Kusan duk inda aka gayyace shi, in dai al'amari na addini ne, da yardar Allah zaka ga ya zo. Allah ya karɓa ya ƙara mu rayuwa albarka. Muna tare da mai girma tsohon ciyaman na local government ɗinmu ta Sokoto South, Malam Ya'u Muhammad Ɗanɗa, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Shi sunan shi ya shiga Sokoto da ko'ina, saboda da an ce mana sai a ce kusa ga gidan tsohon kunde gane. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Muna tare da Honorable Commissioner Dust da sauran iyaye, uban taro, ɗan majalisa, zaɓaɓɓen ɗan majalisa na wannan jiha tamu, na wannan ƙaramar hukuma, da mai masaukin baƙi da manyan baƙi da duk muke tare da su, iyayenmu baki ɗaya. Allah ya ƙara mu kowa albarka. An kira ni domin in gabatar da nasiha akan haƙƙin iyaye, haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu. Babu shakka iyaye suna da babban aiki a gabansu. 'Ya'yan da Allah ya baka to suna da haƙoƙi a kanka. Wallahi kuma da ni da ke magana da duk masu saurare, sai Allah ya tambaye mu akan haƙƙin da Allah ya ɗora mana. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Imamun al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, والرجل راع ومسؤول عن رعيته، والمرأة رائية في أهل بيتها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع ومسؤول عن رعيته، Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisi ne tabbatacce da dukkaninmu nan mun san da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce dukkanin ku makiyaya ne, domin da zaran Allah maɗaukakin sarki ya saka zama jagora, ka zama uba, ka zama jagora, ka zama shugaba, to Allah maɗaukakin sarki ya ɗora ma jagorancin nan, dole sai ka kiyaye wannan. Allah ka ba da ikon kiyayewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jagora, shugaba abin tambaya ne, mai kiyo ne, kuma sai Allah ya tambaye shi akan kiyon da ya bashi. Nasuwa wayanda yake jagoranta, nasuwa wayanda yake shugabanta. Idan Allah ya sa kai ne jagora a jiha ko a ƙaramar hukuma ko a gunduma, ko kai ne sarki, ko kai ne hakimi, ko kai ne uban ƙasa, to ka sani al'ummar da suke ƙarƙashinka wajibi ne ka kula da tarbiyyarsu, wajibi ne ka yi iya naka ƙoƙari wurin ganin cewa ka sauke nauyin da Allah ya ɗora mana kula da tarbiyyarsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka nan ma mutum a cikin gidansa, matarsa da 'ya'yansa da duk waɗanda suke ƙarƙashin gudanarwarsa yake kulawa da su, wajibi ne ya kula da tarbiyyarsu. Wallahi sai Allah ya tambaye ka, ya matarka ka koya mata addini? Ya matarka ka koya mata ta san aƙida? Ya matarka ta iya ibada? Ya matarka da 'ya'yanka sun san haƙƙin Allah, sun san haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wannan sai Allah ya tambaye dukkanin iyayenmu. Allah ka ba mu ikon sauke wannan haƙƙi. Abu na gaba, Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun giladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kuka ba da gaskiya ga Allah, kuka ba da gaskiya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya ce ku tsamar da kanku, ku tsamar da iyalanku daga wuta. Idan kai ka bi Allah, ka bar iyalinka saboda sakacinka ba su bi Allah ba, ba za ka tsallake a gaban Allah ba. Idan kai ka bi Allah, ƴaƴanka ba su bi Allah ba saboda sakacinka, ba iya ƙoƙarinka kai ba, abin ya fi ƙarfinka, sakaci kai har suka lalace, tarbiyyar su ta lalace, ya zama na ba su da abokan ƙwarai, suna shaye-shaye ko suna yawo cikin gari suna abin da bai dace ba, to sai Allah ya tambaye ka. Don haka wajibi ne ka tsamar da kanka, ka tsamar da iyalanka. Me yafi daɗi? Ga ka aljanna, ga matanka aljanna, ga 'ya'yanka aljanna, ga duk wanda ke ƙarƙashin ka aljanna. Me yafi wannan daɗi? Amma idan kai sakaci ya zama na baka ba su tarbiyya ba, sai ya zama na kai ka shiga aljanna amma su ba su shiga ba. Allah ka tsare mu. Wannan ba zai cike ni'imar, ba za ta cika ba 100%. Allah ka gafarta mana, ka shirye da al'ummar mu. Don haka wajibi ne ya ku iyaye, wajibi ne ku tashi tsaye, musamman wannan zamani da muke rayuwa a ciki, zamani ne na fitina, zamani ne da ana iyaye gwargwado suna iya nasu ƙoƙari, amma matsalar shine hansan na daga cikin abin da ke lalata muna tarbiyya. Miyagun abokai suna daga cikin abin da ke lalata muna tarbiyya. Kai kana ƙoƙari kana ganin yaranka suna da tarbiyya, amma baka sani ba a cikin gida ana samun matsala. Don haka yana da kyau mu sani wajibi ne mu koya musu addini, wajibi ne mu karantar da su addini, wajibi ne su san haƙƙin Allah, wajibi ne su san haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙoƙari wurin ba su abinci, muna ƙoƙari wurin suturta su, amma ba shine yafi muhimmanci ba. Wajibi ne amma sanar da su addini yafi muhimmanci, domin idan ka gina gangar jiki baka gina ruhinta ba, to duk abin da ya ci ba zai amfane ka ba. Allah ka ba iyaye ikon kiyaye tarbiyyar 'ya'yansu. Abin da ake so iyaye su lura, yaro tun yana ƙarami kafin ma a yi auren, uwa ɗanka yana da haƙƙi a kanka. Wani irin haƙƙi ne? Ɗanki ko 'ya'yanki suna da haƙƙi a kanki tun gabanin ki aure. Na menene? Shine ki samo musu uba na gari. Na menene? Shine ka samo musu uwa ta gari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun. Wanda ya zo yana neman ki da aure ko yana neman diyarki da aure, manzon Allah ya ce a duba sharadi guda biyu. Idan ya cika wa'annan sharuɗa, aura masa, ba za a yi da na sani ba. Wa'annan sharuɗa ne? Manzon Allah ya ce na farko a duba yana da addini, ya san Muhimmancin addini, yana kula da addini, sannan yana da ɗabi'u na ƙwarai. Daga cikin ɗabi'u na ƙwarai shine yana da sana'a ta halal da zai iya ciyar da iyalinsa. Ba auren mutum idan bai da sana'a, ba aurar da yariya ga wanda bai da sana'a. Wannan za a dawo ka kai akuya ka ta dawo tana ci mame. Allah ka tsare mu da wannan. Don haka idan za ka aurar da 'yarka ko za ki aurar da 'yarki, ki tabbatar da ke sama ma jikokinki miji na gari, ke sama ma jikokinki uba na gari, ta hanyar a samu mutumin kirki ya aura masa ɗiyarsu. Domin da zaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba a yi haka ba, ga mutumin kirki ya zo ya cika sharuɗan da manzon Allah ya faɗa, idan ba a yi ba, manzon Allah ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun, barna da yawa za ta bayyana a ƙasa da fasadi zai yawa. Wannan shine bala'in da muke ciki. Sai a yi aure shekara ɗaya an fito, sai a yi aure, akwai wadda aka gwada min wata ɗaya da aurenta aka fito. A university Dan Fodiyo na yi wa'azi irin wannan, wata mata ta ce wallahi akwai auren da aka yi kwana 4 aka yi ya mutu. Me yasa? Saboda wani lokaci ana samun sakaci wurin haɗa waɗanda za su zauna. Idan ba a dace da nagari ba, to za a samu matsaloli da yawa. Allah ka haɗa maza da mata nagari. Ya Allah ka haɗa mata da mazaje nagari. Abu na gaba, wajibi ne ka lura tarbiyyar 'ya'yanka. Abun da ake so na farko ya zama na ka fara ba 'ya'yanka tarbiyya akan tauhidi, kaɗaita Allah. Yaro tun shina ƙarami ya fara jin kana faɗar Allah da bakinka kai mahaifi, ya fara jin mahaifiya tana faɗar Allah da bakinta. Yaro zai taso, domin iyaye su ne suke zama abin koyi ga 'ya'yansu. Idan iyaye suna ayyukan ƙwarai, to 'ya'yansu za su taso suna koyi da ƙwarai. Amma idan iyaye ba sa da aiki sai kallace kallace tare da 'ya'ya, to babu abin da 'ya'yan za su koyo in ba kallace kallace ba. Abin ban takaici, zaka ga iyaye an zauna ana kallon shiri a Arewa 24, amma ba iya zama a yi karatun Qur'ani gaban yara. Allah ka shirya da al'ummarmu. Don haka yana da kyau ya ku iyayenmu, ku gyara gidajenku ta hanyar tauhidi. Tauhidi ya tsaya, yaro ya san Allah ke bayarwa, yaro ya san Allah ke hanawa, yaro ya sani Allah shi ke bada mulki, yaro ya san cewa Allah ke kwacewa, ya san Allah ke bada lafiya, shi ke bada arziki, shi ke bada haihuwa, shi yake hanawa, shi yake komi. Yaro ya san da wannan. Domin Luqmanul Hakim abun da ya fara wa ɗansa kenan, yace wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah, kada kai shirka da Allah. Me yasa? Inna shirka la zulmun azim, saboda shirka wani irin babban gijimin min zalunci ne. Allah ka kare mu daga shirka. Abu na gaba, ku tarbiyyantar da yanku akan tsoron Allah. Munzu bidayatu nutqihil kalama, yaro ya ji wani ka ji tsoron Allah. Yaro dan shekara 3 rinka ce mai wani ji tsoron Allah, ya saba jin kalmar gabakinka zai sa ya tashi da wannan kalma. Amma mafi yawa sai dai awa yaro tsawa, a hantare shi, a ɗauki bugu a kai mai, amma ba tare da ana nuna mai ya ji tsoron Allah ba. Duk lokacin da yaro ya saba da wani ka ji tsoron Allah, wani ka daina kaza, to yaro zai taso da tarbiyya ta kware. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Abu na gaba shine a samu kyakkyawan mu'amala tsakanin ma'aurata. Kai ya zamana kuna faɗa gaban 'ya'ya, sai yaro ya ga uwa ta sako bakan magana, ƙarshe in dambe ya kama yaro ya tegar yana ba da labari. Don haka da zarar an samu matsala tsakanin iyaye, to yara za su gani, ai baba yawa mun ci kaza, ai kaza kaza ya faru, daga nan an samu matsala. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Abu na ƙarshe da zan tsayawa akan shi shine, ya ku iyayenmu, ku koya ma 'ya'yanku Alƙur'ani, ku koya musu karatun Ƙur'ani, kuma kai ma ka zauna kai, mahaifiyarsu ta zauna ta yi, su ga suna yi. Domin innal baita idza kasura fihi tilawatul Qur'an kasura khairuhu wa tas'a li ahlihi. Duk gidan da ake karatun Qur'ani, gidan nan sai Allah ya rawalata su, sai Allah ya rufa musu asiri, sai Allah madaukakin sarki ya kare su daga miyagun abubuwa. Amma mafi yawan gidajenmu na yanzu, Allah ka shiryar da al'ummarmu, Allah ka ba mu ikon tarbiyyantar da 'ya'yanmu kamar yadda kake so kuma ka yarda. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Galba Alkanci, Allah ya saka ma da alkhairi. Kai da jin wanda ya fara muƙaddima, kai ka san ba harkar jahilci bace. Kai da jin muƙaddimar da ya fara da ita, ka san cewa akwai ilimi a cikin ƙwaƙwalwa ta yi. Allah ya saka da alkhairi. Abin da ya tunatar da mu, mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya ba mu ikon saukin da shugaban makaranta a matsayin shugaban makaranta. Kaga rayuwa ta mi kenan, ta yi albarka. Da bai bi inda shugaban ya bi ba, da yana wanga jawabi, da sai dai a aro sojan haya. Shi da Allah maɗaukin sarki yasa ya yi wa fati, Ubangiji Allah Ya ƙara kai haske da lada a cikin kabari ne. Kuma ko mu roƙa ko kan mu roƙa, duk lokacin da aka yi aiki alkhairi a cikin wannan makaranta, shi ya riga ya baya da mi baya da alkhairi. Ko mi aka yi, inda ko alif aka karanta a cikin wannan makaranta, sai an kai mishi nashi yanki na mi na lada a cikin kabarin shi. Ya Allah, ka sa mu mutu mu ba ayyuka na alkhairi waɗanda za a tuna da mu. Don Allah idan shugaba
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwar musulunci, an umarce ni da in yi jawabi a taƙaice a madadin shugaban makaranta. Babu ko shakka, ita wannan makaranta da muke gani, wadda muke walima a yau, asalin kafuwarta ta kafu ne a nan da muka fi sani da Majema ta Gabas, a inda babanmu Dattijo Malam Usman Yusuf muka samu wasu daga cikin ɗakunan gidajen shi aka buɗa waje a wancan lokaci, lokacin mu muna 'yan ƙanƙana, ban ma san abin da aka yi ba. A wannan gidan aka samu wasu azuzuwa guda biyu, wasu kuma ɗalibai suna karatu a waje. Haka na aka ta fafatawa a ƙarƙashin jagorancin, ina ganin wasu wa'anda ba mu mancewa tun muna ƙanƙana irin gudunmuwar da suka basuwa da ƙarhinsu da suka zuba wurin gina wasu azuzuwa guda uku a cikin wannan makaranta. Allah Ubangiji ya saka musu da mafificin alheri. Wasu daga cikinsu Allah ya anshi rayuwarsu, Allah ya gafarta musu, wasu kuma suna raye, Allah ya sa musu a mizani, ya ƙara lullunka musu lada. Wannan makaranta a wancan lokaci haka aka ci gaba da ita da azuzuwa guda uku. Daga baya sai muka samu wani jajirtacce wanda yanzu haka shine head of service a jihar Zamfara, Malam Kabiru Muhammad Gayeri. Daga baya ya zo ya ƙara yi muna aji ɗaya da kuma ofis na mallamai. Shi ma Allah ya sassaka mashi da mafificin alheri. Daga nan haka makarantar take ci gaba. Da yake babu ko shakka sanin duk wanda ya san wannan makaranta tana ɗauke da wa'yansu ɗalibai wa'yanda mafi yawancin uwayensu ba su da zarafi na cewa ne ma suka ta fama da shi, ballantana a yi magana biyan kuɗin makaranta cikin lokaci. Haka aka samu dai daga cikin wa'yancan ɗalibai mai yawanci da aka karantar, ake ta fafatawa ana ta yi har inda ta kawo a wannan lokaci da muke gani yanzu. Allah Ubangiji ya ƙara yi wa rayuwa albarka. Wannan makaranta daga baya wanda muka fi sani da Abdullahi Shehu, wanda ake ce ma Shehu, wayanga kujerun da kuka gani waje an zazzauna, to cikin ikonsa shine Allah ya ƙaddare shi ya yi muna wayannan kujerun da ake zaune a nan. Haka ma a ƙarƙashin jagorancin Honorable Chairman Alhaji Ya'u Muhammad Ɗanɗa muka kai koke na toilet lokacin babu wasu toilet a cikin wannan makaranta. A ƙarƙashin jagorancin shi Allah ya ƙaddari aka yi muna toilet waɗanda har yanzu da su muke amfani. Allah Ubangiji ya sassaka mashi da mafificin alkhairi. Bayan su akwai dattijo wanda muke tare da shi a nan, wanda a wannan farfajiya da muke tsaye garkashi ce, Alhaji Tsala, wanda gashi tun bayan ɗauke ruwa da shi ake fafatawa ana aka hidda kujeru aka yi wa'annan tsarin da kuke gani. Yana taimaka mana duk lokacin da muka biɗi taimako na abin shi, taimako na shawarar shi, taimako na duk wata shawara da ɗa uba yake ba wa ɗanshi. Allah Ubangiji ya sassaka mai da alkhairi. Wannan makaranta a hali yanzu muna da ɗalibai waɗanda yawansu kusan yawan 400 da ƙwara takwas, wanda kusan azuzuwan da muke da su azuzuwa ƙwara huɗu ne. A ƙa'ida ta education, ba a son a ce aji ya ɗara sama ga mutum 40 a cikin aji, amma idan muka kula in ka raba wannan adadi, wayansu yaran ma ga hilin makaranta ake karantar da su. Kaga yanzu akwai hali na damana, Wanda in damana ta taso wannan karatun ya riga ya tsaya. Sannan akwai ƙalubale na ita kanta makarantar, abin da ya shafi ɗaukan mallamai, kuɗin da ake biya na wata-wata, 200 kowane yaro yake biya, ya faro daga ₦50, aka tada shi aka mai da shi ₦100, aka tada shi ya koma 200. To in ka hahaɗa abin da ake haɗawa a wata, la'alla ƙila ko malami biyu baya iya ɗauka. Yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da makaranta take fuskanta. Muna da hili wanda yanzu haka yanayi muna wasu azuzuwa. Muna da buƙata ta wani bawan Allah ko bayan Allah wanda yake iya yi ga baki ɗaya, ko kuma wanda yake iya ba da tashi gudunmuwa domin ganin cewa wa'annan azuzuwa an ƙara samun faɗaɗa su, wa'anda suke karatu a waje su samu muhalli su ma su ce suna da aji. Sannan bayan shi akwai ƙalubale kuma wanda ya kasance watan nan ba yadda za a iya yi a biya kuɗin makaranta, sai an bi wasu ɗaiɗaiku daga cikin waɗanda Allah ya hore ma suna ba da wasu tasu gudunmuwa domin ganin cewa an ɗauki nauyin waɗannan malaman da suke koyarwa. Don haka ƙofa buɗe take, duk wanda ya ga yana da sha'awa, ita sadaqatul jariya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza mata ibnu adam in qada amaluhu illa min salasin: sadaqatun jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u la. To ya kamata mai shi wanda Allah ya hore ma ya shigo ya tallafa, ya ɗauka in yana da nauyin ɗaukan malami ya ɗauka, in wani abu daga cikin abin da ake baiwa malami ya ɗauka fi sabilillahi, domin ganin cewa wannan makarantar ta ci gaba, an samu abin da ake son a samu, an samu al'umma ta gari. Babu ko shakka, a madadin shugaban makaranta muna jinjina, muna godiya ga manya-manyan baƙin da suka taru a nan, wayanda an ta ambata sunansu wanda ba sai na ambata ba, da iyayenmu da uwayen ɗalibai da kuma su ɗaliban kansu da wayanda ma ba a gayyata ba suka zo. Muna godiya, Allah Ubangiji ya sassaka ma kowa da alkhairi, Allah Ubangiji ya sanya a cikin mizani, Allah Ubangiji ya kai kowa gidansa lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Masu girma shugabannin da annan tare da mu, musamman ubangidanmu jagoran siyasar mu ta ƙaramin hukumar mulkin Sokoto ta Kudu, Malam Ya'u Muhammad Ɗanɗa, wakilin mai martaba uban ƙasa na Tudun Wada, Malam Awaisu, da mai masaukin baƙi, da shugabannin wannan makaranta da annanan, musamman da malami wanda ya ilmantar da mu, haziki alaramman da Allah ba mu a cikin jiha, da shugabannin wannan makaranta, matasa, mata, musamman ɗalibai wanda sun halarta ranar, al'umma maza da mata, assalamu alaikum. A hakikanin gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske bisa ga gayyatar da aka yi min domin in samu halartar wannan wuri na ƙara jaddada addinin musulunci ta zuwa a mahalarci bukin saukar karatun ƙur'ani wadda ɗalibai suka yi a yau. A zaman wannan wuri yana cikin mazaɓin ne na inda aka zaɓen zama ɗan majalisa mai wakiltar wannan yanki. An zaɓen karo na farko, kuma yanzu Allah ya sa an sake zaɓe na. Kaga yana da kyau duk inda aka gayyace ni irin wannan larura in yi saurin asa kiran al'umma, domin da al'umma naka takama. To hakan ga ina godiya ƙwarai da gaske. Hakikanin gaskiya mun saurari jawabai iri-iri da karance-karance na ɗalibai da kuma bayanai na shugaban makaranta, wanda yake shi mallam inda ya wa'azi, wa'azin tunan mai gabatar zuwa ya fara nuna cewa idan aka saurari wa'azin da mallam ya yi, to insha Allah aka aiki da shi, an ga tunan ya fara aiki. Malam ya ce a samun ma A uwa ta samu ma uba nagari. To kaga shugaban wannan makaranta Allah mai cikawa, amma sai aka ce wanda zai gabatar da jawabi kuma ɗa ne ga wancan shugaban makaranta. To da a ce bai yi shuka kware ba, kaga da ba a samu wannan ba. To hakan ga mallan, Allah ya sa a jan hankalinmu da kai, Allah ka ba mu ikon kulawa kuma ka ba mu ikon gudanar da wannan abubuwa ɗin. Shugabannin da suka masu gudanar da wannan makaranta, Ubangiji Allah saka musu da alhairi. Iyaye da yara da suka sauke, Allah ya sa an yi karatu na tsoron Allah. Kuma kuna ji karanci-karancen da kuka yi da jan hankalin da malamai suka yi, muna fatan karatun da muka yi mu yi amfani da shi. Kuma ina godiya bisa ga wannan kira da aka yi min na zo, kuma insha Allah a shirye muke. Insha Allah duk da aka kira mu ga cewa mun ji koke-koken shugaban makaranta da yake muna tare da jigon siyasa muna ƙaramin hukumar mulki, kuma Allah mai basuwa yanzu ya ba mu mulkin jihar ga kun ce lokacin shi ya zo ya muku toilet toilet. To yanzu insha Allah na san duk wanda aka ba, duk wanda aka zaɓa a ƙaramin hukumar mulkin ganin tsayin chairman, insha Allah zai kasance mai saurare mai, kuma muna fata haka. Don hakan ga insha Allah ya kafa gwamnati zuwa gaba, ku zo da ƙoƙon roƙonku zuwa ƙaramin hukuma domin wanga aiki na ƙaramin hukumar mulki ne, kuma na tabbatar da za a saurare ku insha Allah. Kuma Ubangiji Allah saka muku da alkhairi, Allah ya sa yadda muka halarci nan wata muka cewa waɗannan buƙatu buƙatu da kuka yi, gwamnatin ga da muke bisa wadda za mu hawa jibi insha Allah ita za ta yi wannan aiki da yadda Allah. Don hakan ga muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma ni a matsayina na ɗan majalisa, kun san ba asusu gare ni ba, albashi nika ansa, amma duk da haka nan dai a yi min gaita ta ƙure lokaci. Don haka zan ɗan samu na tabarmi in basuwa insha Allah zan ba da naira 50,000 domin a taimaka ɗalibai tabarmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina roƙon Allah madaukin sarki ya lunka masu so lunki 150. Yanzu za mu ta yi jawabi daga cikin mayan baƙi. Mai jawabi na gaba shine mallan kuma ɗan mallan, Honorable Ya'u Muhammad Ɗanɗa, mallamin tafsiri, ya yi tafsiri da maraice ya sauke Alƙur'ani da daddare. Ni dai tun da nake rayuwata ta duniya wala ban taɓa ganin ciyaman wanda ka tafsirin Alƙur'ani da maraice kuma da daddare ya to ya karanta Alƙur'ani ba, wala sai wannan bawan Allah. Ni dai rayuwata wallahi ban taɓa gani ba tun da Allah ya halicce ni duniya, in ga wanda ya riƙa muƙamin ciyaman shekara 8 yana tafsirin Alƙur'ani da farkon azumi har ƙarshen azumi, kuma sai ya soke Alƙur'ani da farkon azumi har ƙarshen azumi, wallahi ban taɓa gani ba. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara mara rayuwa albarka. Honorable, bismillah.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sallallahu ala Muhammadin ma huwa alu. Mai girma uban ƙasa Tudun Wada, Alhaji Jibo ɗan Malam Dallatun Sokoto, wanda Malam Uwaisu ke wakilta, mai girma ɗan majalisa dokoki na jihar Sokoto mai wakilta Sokoto South ta ɗaya, Honorable Almustapha Abdullahi Dost, mai girma jigo a siyasar mu ta Sokoto South, Alhaji Tsalhana Dama, mai girma shehin malami da ya gabatar da nasiha a nan, masu girma dattijawa da malamai na cikin wannan shiya ta Majema Ungorogo, da matasansu da manyansu da ƙananansu, assalamu alaikum.
Da yake ni ba wani dogon jawabi zan yi ba, sai dai in yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙaddare ni halarta a wannan taro, wanda yake taro ne na addini, taro ne na Alƙur'ani, wanda wannan sha'ani na addini da Alƙur'ani shine abin da mu muka gada daga uwaye da kakanni. Don hakan ga ko ba mu da ilimi, ko ba mu da karatun da za mu zuwa mu gabatar suwa a bainar jama'a, to yana da kyau ya zan duk inda aka taron addini, taro na Alƙur'ani, ya zam a matsayi ne na gado gare mu, mu zo mu halarci wurin domin mu samu lada tare da waɗanda adda abin da suka iya faɗi wurin. Bisa hakikanin gaskiya, samun ire-iren waɗannan makarantu a cikin wannan ƙasa, a cikin wannan jiha tamu, a cikin wannan ƙaramar hukuma, ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin cigaba ba ne, saboda yana tasiri ƙwarai da gaske ga yara matasa game da kula da sha'anin addini. Hakikanin gaskiya, idan aka duba yanayin da ake ciki yanzu, da yawa matasa waɗanda sanadiyan karance-karancen da suke a Islamiyya ya sa sun zama mutane matasa masu riko da addini, masu ƙoƙarin yin ibada ga Allah, masu tarbiyya gwargwadon iko. Don hakan ga wannan makaranta muna ƙara yi mata fata ta alkhairi ga irin ɗaliban da take yayewa masu tarbiyya da kuma biyayya ga magabatansu. Ina godiya ƙwarai da gaske ga dukkanin waɗanda suka shirya wannan, kuma muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar da ni faɗi, ba wani dogon jawabi zan yi ba. Cikin bayanan waɗanda suka yi bayanai, sun yi bayanin lokutan da muke da lokaci, kila lokacin da ina chairman na local government, an kai wasu ƙorafuka, kuma gwargwado abin da Allah ya ƙaddara a yi an yi. Alhamdulillahi, wannan lokaci kowa abin da Allah ya cishe shi game da abin da ya shafi sha'anin addini, an yi gwargwadon abin da aka iya yi, kuma ana fatar a koma samun wata dama wadda za ta sa a ɗora daga abin da muka yi inda aka fito mu ƙara. Lokutan da suka gabata, wasu makarantun ne Islamiyya na sai musu fili, na sai musu fili, wasu na gina musu azuzuwa, wasu abubuwa daban-daban, da masu janareta da masu mi an yi. Wanda idan ma wani na iya ganin nan kusa, akwai wata makaranta da take nan bayan GGC. Hilin da suke da shi na makarantar nan, ni sai musu shi, ni ba su shi lokacin ina chairman na local government. To ina tabbata ma wannan makaranta da iko Allah, a wannan gwamnati da Allah ya basuwa a wannan jam'iyya ta APC, a matsayinmu na waɗanda muke cikin waɗanda an kai fafutuka tare da su aka kafa wannan gwamnati, wannan muna kyautar zaton ko ba mu ba, in Allah ya so, waɗanda za a kakkafa ga wurare, mutanen da muke da hulɗa da su ne, mutanen da mun ka sani ne, Mutanen da sun ka san mu ne. To, da ikon Allah, koke-koken da muka ji na wannan makaranta, insha Allah za mu yi ƙoƙarin shiga cikin wannan gwamnati mu ga mun yi ma wannan makaranta, mun taka mata wata rawa cikin abubuwan da gwamnati ta jiha ko ta local government za ta yi. Da iko Allah za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa in Allah so mun sake samo mu wannan makaranta wani ci gaba cikin wannan gwamnati ta jiha da ta local government. Da iko Allah za mu yi wannan. Alhamdulillah, mafi yawancin waɗanda suke nan ko cikin jagorori na makaranta a can inda nake zamne, muna da makwabtaka da su, makwabtana ne. A nan cikin shiya kuma da dattijawa da ƙanana da dukkanin matasan da suke nan cikin shiya, tsakanin shiyar ga da gidanmu kuma ɗanwa da ɗan ƙane muke da su. Don hakan ga dukkanin abubuwan da za a yi, insha Allah ba za su buwaya ba, kuma za mu iyakacin namu ƙoƙari da fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Zan yi godiya ƙwarai da gaske ga Mustapha Dost, ɗan majalisa. A bisa hakikanin gaskiya, saƙon da an ka basuwa na gayyata gare shi bai kai gare shi ba. Saƙon da an ka basuwa na gayyata ta yi wala bai kai gare shi ba. Sannan bai da labari na taro, bai san da shi ba. Ni buga mai waya ƙarhe 9:05, ni ce mai magana zuwa taro na Ungorogo, ya ce wallahi bai da labari. Ni ce to gaskiya har sunanka na gani cikin invitation ɗinsu, don hakan ga ba su zaton su ko lalle saƙon nan bai kai gare ka ba. Sai ce a to lalle wajibi na ma shi taho nan, don haka da Allah in jira shi shi shirya yanzu dorukan akwai wasu abubuwa da shi, amma dai zai aje sai ya shirya shi taho, sai mu taho nan wurin wannan taron. To gaskiya na ji daɗin wanda ya yi, kuma na ji daɗin halartar taron da ya yi nan, ya nuna kulawa ta yi da gwadin cewa wannan wurin yana cikin yankin da sun ka taka rawa game da shi. Hakikanin gaskiya ga lamarin siyasa ne, in na koma ga lamari na siyasa, yanki na Ungorogo babu abin da zan yi musu wala in ba godiya ba, saboda dukkanin abin da ya kamata su yi muna na taimakawa a ɓangaren siyasa babu kissa ciki ne, babu wani abu illa cikakken gudunmawa. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma kamar da na faɗi, Malam Murtala, da iko Allah za mu ɗauki dukkanin matakan da ya kamata mu ɗauka na ganin mun shigo mun taimaka cikin wannan al'amarin da za a gudanar su a insha Allah na ita wannan gwamnati ta jiha da ta local government. Wannan shi ɗaya alƙawarin da naka iya yi ni yanzu, ba ni cewa komi illa wannan. In Allah ya kaddara kuma za a ga abin da ni muna fatan wadda an ka waɗi abin da muka yana wata shekara in za a yi ya zan an faɗi alƙawalin da ni faɗi nan ga abubuwan da sun gudana insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Za mu ji jawabi daga bakin shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Dukan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kayan ware jawabi ɗazu mai gabatar zuwa akwai 'yan magana da ya yi wadda nika son in tambayi Honorable Mustapha Dos, na san abin ba haka yake ba. A lokacin sun ka shigo sai ya ce Mallam Ya'u ya shigo tare da aboki nai. Shi Mallam Mustapha haka na? To, Allah ya sau. Na biyu, na tsaya bisa ga abin da mai wa'azi Da Mallam Ya'u da Mallam Mustapha ya ce dukkan abin da sun ka ce na tsaya bisa gare shi, babu abin da zan ƙara saboda lokaci. Amma ina son in yi bayani ga jama'anmu. Kamar da kun ka sani, mu sarakuna ba doka gare mu ba, ba role gare mu cikin constitution ba. Iyaka abin da aikin mu biyayya da da'a ga duk wanda Allah ya ba mulki na jagorancin ƙasanmu. Saboda haka ina kira ga jama'an mu, a daidai lokacin da yake zaɓin ka, ka yi siyasar da haka so, to biyan wanda duk kuma Allah ya zaɓa shi ko wajibi na kuma dole na. Saboda ka ina kira ga jama'an mu, ku yi biyayya, ku yi da'a ga wagga sabuwar gwamnati da Allah ya ba mu. A rake su da addu'a, a sani shugabanni direbobi na. In kawwa direba mugunya kwata ya ɓaka rami, doduttar za ku haɗa ciki, kila ma ya hita, kai baka hita ba. Saboda haka ina kira ga jama'an mu su ba da goyon baya da addu'arsu ga waɗanda da Allah ya ba jagoranmu yanzu. Ku kuma mallamai muna ƙara godiya gare ku, ɗalibai muna kira gare ku yi aiki da abin da aka karanta sheku. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka da aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Yaro ne da gari amma abokin tafiyar manya. Ƙaramin yaro ne amma gashi ya samu wasu ruwayoyi ya kora a cikin ƙwaƙwalwa. Firdausi Yahaya. Shikenan, eh, zagayo ta baya. Firdausi Yahaya. Allah ya sa ma abin da aka karanta albarka. Ranka ya daɗe, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Mu'awiya Abubakar. Maryam Bello Yusuf. Shamsu Muhammad Tukur. Nabila Ibrahim. Nabila Ibrahim. Ranka ya daɗe, muna godiya. Halimatu Mika'ilu. Halimatu Mika'ilu. Halima Mika. Ibrahim Saleh. Siwa. A wani gida na za mu kira. Ibrahim Isa. Siwa. Ya ce ta tsaya nan. Tsaya nan, tsaya nan, tsaya nan. Shugaba, muna godiya, Allah ya Siwa, siwa kuma. Firdaus Idris. Adiba wani, adiba wani, adiba wani. Wa Abdulaziz, Abdulaziz Usman, Abdulaziz Usman, Abdulaziz Usman. Da isa muna. Abdullahi Zaga, Bilqis Abdullahi Zaga, Bilqis Abdullahi Zaga, siwa. Amina Mustapha Ismail. Malam Hassan, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abdulmalik Uthman. Siwa. Zainab Murtaba Ibrahim. Abdulmalik Uthman. Zainab Murtaba Ibrahim. Da Allah ku ɗan Abdulaziz, Abdulaziz Abdullahi Zaga. Firdausi Aminu Ismail. Firdausi Aminu. Zainab Abdullahi Zaga. Zainab Abdullahi Zaga. Sakatare General, muna godiya Allah. Hindatu Bello Ismail. A je su can, bari mu kire wani, wa ya kamata mu kira shi? Wa ya kamata mu kira shi? Mu kira Philip din. Sai Fari Yusuf. Husaina Umar Yusuf.
Wanda wannan shine muka kawo ƙarshen wannan ajanda ta raba kyaututtuka ga ɗaliban da Allah maɗauki sarki ya ba su ikon nan.
‘Yan uwa jama'a musulmi, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta walimar wannan makaranta, ta wannan makaranta karo na uku. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zan iya farin ciki na ba, gane ne ya san ina cikin nishaɗi game da wannan rana da Allah ya gwada muna ta tara wa'annan ɗimbin mutane da bisa sarakuna, uwayen ƙasa, ma'aikata, manyan-manyan shugabanni na islamiyoyi, 'yan siyasa, maza da mata, ba wanda ya isa ya tara wannan taro in ba Allah subhanahu wata'ala ba. To ina amfani da wannan dama in miƙa godiyata ta musamman da duk wanda ya zo wurin nan, daga bisa uwayenmu da bisa yanninmu da ƙanninmu da shugabanninmu. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ubangiji Allah ka mai da kowa lafiya. Yadda kuka ba mu lokacin ku, kuna da abubuwan yi amma kuka daure kuka yi haƙuri, ga zafi ga sauransu, kuka yi haƙuri. Ubangiji Allah ka sa muku wannan a cikin mizanin ku gobe kiyama. Ya Allah, da muka taru wannan wurin, Ubangiji Allah ka tara mu Darussalam. Wayanda suka ba da tasu gudunmuwa, Allah ka sani, da lokacinsu da abin aljihunsu da shawarwarinsu, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. 'Yan agajinmu, jami'an tsaronmu da sauran kowane irin kaki da marshal da 'yan hisba da waɗanda suka yi kai da kawo da uwayen yara da suka ba mu goyon baya da baƙin da muka gayyata da wanda ya zo uzuri ya kama shi, duk Allah muna muka godiyar mu. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Baƙin da suka taso daga jihar Zamfara da jihar Kebbi da sauran. Nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.